Iraq ta fitar da sanarwa kan yadda matsalar tsaron ta zama ƙarhen ƙafa, har ma suke ganin ta gagar kundila. Ƙungiyar dai na mai zargin gwamnatin ƙasar ta Nijar da rashin amfani da jiragenta na yaƙi da ta mallaka wajen kai farmaki ga ƙungiyoyin masu tada ƙayar baya da ke kai hare-hare kan dakarun ƙasar da ma kan fararen hular da ba su ji ba su gani ba. Ƙungiyar ta kuma koka da yadda ake samun jinkiri ko ma rashin amsa kiran mazamna yankunan da zaran sun samu labarin maharan cikin yankunan su. Omar Idi Ango, tsohon ministan cikin gida kuma shugaban ƙungiyar ta Sirak, ya mana bayani kan wannan batu, yana cewa.
Abun mamaki, ba ni ke hidi ba, su 'yan jiha wadda abin ta shafa, inda suna zuwa ga 'yan jama'an tsaro ba su da nisa, su je su kwatanta musu wa'annan mutane sun ce ga ranar da za mu zo, su zo su hida musu. Amma radda za su zo, wannan jama'an tsaro ba su komi ko su gusa daga wurin ma don ka yi abin gabansu. Abin da ya ƙara ba mu mamaki, shirin shugabanni na gaba. Gwamnati bai magana, 'yan majalisa ba su magana, deputotin jiha ba su magana, duk illahirin wanda al'umma ta ɗauka kowa ya yi shiru. A lokacin ikon President Issoufou Mahamadou, kun ji ai an sayi jirage. Akwai jiragen yaƙi da aka sayi musamman saboda sojojin ƙasar Nijar, wanda helicopter ne na yaƙi wanda aka sayi wajen huɗu, biyar, shidda. Muna tsammanin kuma wannan jirage suna nan. Don menene su wa'annan jiragen namu, don me ba su tashi? Don me ba a jin karansu a lokacin nan? Don me ba su zuwa, tunda a minti 20 daga Yamai suna iya zuwa Tillabéri? Don menene har mutane su zo su yi wajen awa 4, awa 6 cikin gari, su kame mutane, su ɗauki dabbobi, su kashe mutane, su toye rumbuna, ba wanda ya kama su wani hari?
Ƙungiyar ta Sirak ta kuma ba da shawarwari kan yadda ya kamata gwamnatin ƙasar ta tunkari wannan matsala don kawo ƙarshen hare-haren. Daga cikin shawarwarin kuma akwai batun dasa nakiyoyi, kamar yadda Umar Idi Angon ke cewa.
Ya kamata a ce an sa wannan min yakiyoyi wannan na tsaro a iyakar ƙasanmu da ƙasan Mali. Duk abubuwan nasu wannan harkar soji ce, suna iya yin kart, suna iya yin map wannan na nakiyoyi wanda za a aza a bisa kan duk yankin ƙasanmu tsakaninmu da Mali. Kuma a bar wurare kamar biyu ko uku wanda ake kira point de passage, wanda tilas duk wanda zai fito daga Mali sai ya bi ta nan. In yi bani wuri na kira za ta tashi da shi. Duk wanda zai fita daga ƙasar Niger ya tai ƙasar Mali, ala tilas sai ya bi wannan hanyoyin jackpoint kin nan wanda ake control, wanda ko velo ana iya control. Ka a bi wani ra'ayin ƙungiyar duniya da sauransu. A'a, al'ummar mu ce, ita ce ake kashewa, ita ce muke da hakkin kare ta.
Ƙungiyar ta Sirak ta kuma koka da yadda rundunonin ƙasashen waje suka jibge jirage har da marasa matuƙa kamar kayan ado a hilin sabkar jiragen saman Diori Hamani da ke Yamai, amma kuma ba wani amfanin da suke. Kan hakan ne shugaban ƙungiyar ta Sirak ya ce akwai ayar tambaya, ko dai da gaman bakin Turawan ake tabka wannan ta'asa, ko kuma akwai abin da ya dabaibaye gwamnati game da hakan, amma kuma ta kasa hitowa hili ta ma al'umma ƙasa bayani. Cima'ila.